Allah kenan, musan ba wanda za a kaɗaita da ibada sai Allah shi kaɗai. Shi kaɗai yake a zatinsa Allah, shi kaɗai yake aikinsa Allah, shi kaɗai yake a sunayensa da sifofinsa Allah, shi kaɗai ya cancanci bauta ga talikai gaba ɗaya Allah. Ba a taɓa lokacin da ba Allah ba, dama yana nan. Duk wanda ba Allah ba, da ba ma nan, sai da ya yi mu aka same mu. To muka yadda da haka a zuci da baki da aiki, sai mu dogara da Allah kawai. Wa alallahi.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wa alallahi, kuma ga Allah kadai, falyatawakkalul mu'minuna, masu imani mu dogara ga Allah kawai. Yawa, na fatan cewa duka muna cikin masu imani. Da na ce Allah mu dogara ga Allah kawai kuma muminai, ba da cikan baki na faɗa ba, da fata ne. Yawa, wanda ya dogara da Allah za mu samu nutsuwa, ba wanda zai razana mu da maye, dan maye bai yi mu ba, maye bai san mu ba, maye bai ba kansa ba, maye ba zai ƙetare inda Allah ya ce ba, kuma ma ba maya. Yawa, ba za mu tsorata da fatalwa ba. Da yawa yanzu zai ce wai mai fatalwa? Fatalwa kaddarawa ce aka idan aka zo da dan da babu fitilar lantarki da yawa, ana farin wata, sai a ruɗi yara ce to in kuna tafiya kar ku waiwaya, fatalwa za ta fi ku. Sai a ce tana nan doguwa ta kusa taɓa sama. To ya mutum ya kewaye yana tafiya yana tafiya, to jama'a da fatalwar. To amma shi kuma me ya tsorata shi yake tafiya da kyar da kyar? Fatalwa to ina take? Babu. Ya aka yi? Wani ne ya tsorata shi. To haka corona take. Allah ya ji kan Alhaji wani ba dan ya mutu ba. Ya je umara bana, ana sauke shi a Jidda, yana tafiya kawai sai fashe da kuka, yana tafiya yana kuka, ya ce ba kowa, kalle nan ba kowa, can ba kowa, can ba kowa. Sai ya mutanen da aka ba su dama su je, masu mulkin ƙasa kuma duk suna ɗaka kar su mutu. Kuma billahi la ilaha illa a cikinsu wani ya mutu. Ko kana jin tun daga corona har yanzu duk wani mai makami a Saudi bai mutu ba? A Najeriya duk wani mai makami ba wanda ya mutu. A Ingila garin ƙira fatalwar fa, a China fa. Toran nan ba wanda ya ba mu sai Allah, ba mai karɓarsa sai Allah. To ba abin da ya cutar da mutanen mamlakatin arabiyyatu Saudiya sai neman abu a gurin da babu. Wanda ya nemi arziki a gurin da babu, ya nema a gurin wani Allah, ba zai samu ba. Wanda ya nemi tsawon rai a gurin Amerika ba zai samu ba, ita ma ba ta da shi. Sarkinsu ma ya so ya sake hawa na biyu ya faɗi. Ko Trump yana so ya faɗi, da yana da iko zai faɗi. Don Allah jama'ar mu, shugabanninmu na mamlakatar arabiyyatu Saudiya, Allah ya ba ku mafita, Allah ya keɓo ku, ku buɗe haramai ne, kun haramta wa musulmi taɓa Hajarul Aswad. Ga wannan bajibin malamin ya karantar da mu yadda Hajarul Aswad yake. To za ka ce kakka yi kan maka. Yanzu kun ga yan alhazai a warawaran nasu da suke yi, da Allah kuna ganin ana taɓa Hajarul Aswad? An rufe shi da kwali. Wanda ya rufe Hajarul Aswad da kwali ai yayi laifi ga Allah. Allahu la yuharab, ba a iya yaƙi ga Allah. Mu a waje, ban ce muku a university ba, professor a yafe ni, Dr. Kutubi, mu a waje yawa mun tafi a Maka, muka je taron Rabitatul Alamin Islami. Sai ce da ni, ka zo mu je gurin sakataren Rabita. Na ce to ku je ku yi mun ta turawa ku mun bukin. Yana ja na ina abin nan.
Na ce doctor, na ce mutanen nan sun samu matsala. Na ce taron rabiɗan nan da muka zo muna yi ya fi taron mu na local government a Izala. Na gaya masa a gurin da shi da Malam Abbas Isa lauya, Allah ya ji kansa, Allah ya rahmace. Na ce gurin nan an samu matsala. To yanzu rufe aikin haji, rufe umara, inda majalisar Rabiɗatul Alamin Islami ya kamata ta tanka ko ta shiru, to ta tanka ɗin, to ba ta nan kenan, ko tana nan? To mutanen Rabiɗa, malaman Jami'atul Islamiyya, malaman mu ne ku, muna shaida Allah ya ba ku ilimi na kan gaba, kuma cikin ilimin da kuka sani kuka karantar da mu fasarar wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, babu dogara da corona, babu dogara da wayo, babu dogara da azanci. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Gare ku, gare mu, ga shugabannin ƙasashenmu da na Afirka da na Asiya, an fitar da wani jawabi a yanar gizo wanda ba a cika yin ta Turawa editing ba. In aka yi sai a sake, sai duniya duk sai su gani. Wani musulmi, ina jin ɗan Saudiya ne, sai zo ya ce, ke ga gidan giya can an cika ana shan giya, baki je gun ba corona? Ke corona, gashi ana taron ƙwallo a ƙasashen kafirai, kun yi cikar kwari, kuna jemau da juna, corona baki je gun ba? Sai nuno taron ƙwallo, ya ce corona, ga kasuwoyi nan, wani marar lafiya, wani mai lafiya, wani dogo, wani gajere, wata mace, wata namiji, an cika tankam a kasuwa. Corona baki ce komai ba a kasuwa ba? Sai ce to na gane. Sai nuno haramai, haramun Maka ba kowa. Sai ce to ashe corona tana harami ne, nan take tuhuma da ciwo. Allah kuma ya ce albaladul amin.
وهذا البلد الأمين.
Allah da ya nuna ƙasar, ya nuna haramin Maka, sai ce wa hadal balad al'amin, da wannan guri mai tsaro na aminci. Wani ya zo ya ce Allah ne ya ce na aminci, ya ce na cuta dai, to ya kafurta. In ya ga dama ya sa rawani, in ya ga dama ya sa jallabiya, in ya ga dama ya sa kot da wando, in ya ga dama ya ɗaura banti. In Allah ya ce ga abu, ya ce ya masa, to ya kafurta. Sai mutumin ya ce, sai nuno harami, sai ya ce to ashe nan ne corona ta ce da cuta a gurinta. Sai nuno sahun musulmi, sai ce gurin da corona take ce da ciwo, inda musulmi suka haɗu za su yi sallah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, karantar da tauhidi ya daɗa zama dole. Mu tashi tsaye, birane da ƙauyuka, gidajen sarakunan Maka, gidajen shugabannin ƙasashen musulmi, jihohin musulmi, ofisoshin musulmi, mu tunatar da su Allah. Billahi lazi, ko sun yadda da corona ko sun bi dokarta, wallahi sai sun mutu sun goma gurin wanda ya yi su, kuma ba corona bace. Sannan masu bin su rididididididi, ashe an raba mutane tuni da addini. Wallahi lokacin da na je an ce an rufe wato ɗawafi na umara, su Mala Ali Sange suna kai da shi da iyalansa ana yi, sai aka zo ku fita. Zan ce wannan huɗu ta fita, suna kora su yadda kadan an ne ya ɗauka abin nan yake ji, ku fita, ba za su ƙarasa ba.
Aka dinga koran dukkan musulmi daga Makka, daga Madina, ku fita ku bar ƙasar, ku fita ku bar ƙasar. Mota na sansanan mota, Jidda, Jidda, jiragen sama na ɗebe musulmi tana cirewa. Aka ce kar wani jirgi ya tashi. Corona, dukkan dukiyar Saudi Arabia da musulunci ya tara, da imani ya tara, da gaskiya ta tara, da riƙon amana ya tara, sai aka ce to a ɗiba a ba Amerika, ba kaza kaza, za a yi maganin corona. Kar jirgi ya tashi, kar musulmi ya zauna, ku kori 'yan shararku, ku rufe hotulolinku, ko biliyan nawa kuka kashe. Sai zama ba mai sharar hotel, ba mai kwana a hotel, mota ba ta aiki, jirgin sama baya aiki, kaza baya aiki. Anya jama'a, wato al-isharatu tukfil aqila, nuni ya ishi mai hankali ya gane. Wallahi ni dai abin da na lura, ka jama'a, duniya na tangadawa da kyar in ba tashin alkiyama ya kawo jiki ba ne. Don abin da ban tsoro, abin bai yi kama ba. Liman ya rufe masallaci, bai yi kama ba. Ladan ya ce a daina kiran sallah, bai yi kama ba. Profeso ya ce a daina sallah, bai yi kama ba. Sarki mai farar sanda na musulunci ya je ya ce wa gwamnoni a daina sallah, kar a karanta Alkur'ani, bai yi kama ba. To amma an yin ko ba a yi ba? To Allah ka keɓo bayi. Bala'in can ya kai bala'i. Wala tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi mansuruna la yadurruhum man khazalahum hatta jaa amrullah. Jama'a, kada gaban mu ya faɗi, za mu ci nasara in Allah ya yarda. Kuna jin a wannan sharrin ba hannun Yahudu, ba hannun Turawa? Yahudu na kwana da 'yarsa fa, Yahudu na jima'i da uwarsa fa, Yahudu na jima'i da surukarsa fa, Yahudu na jima'i da namiji fa. Yahudiya na maɗigo da uwarta. Anya a ce musulmi gun Yahudu zai je koyan abu, ai ta ɓaci. Allah ka mana tsari. Wallahi ko mutum ya ce wa Yahudawa ya bi su, wallahi ranar mutuwa sai ya mutu. Wallahi sai kowa ya tsaya a gaban Allah ranar tashi alkiyama. Allah ka mana hisaban yasira. Allah keɓo mana bayi duka. Allah ka rushe Yahudu, Allah ka rushe Nasara, Allah ka rushe yaƙinsu. Rana na nan tana zuwa, za a fafari Yahudawa, in ji manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ko rami suka je suka shiga na dutse, sai dutsen ya ce, "Ya Muslim, ya Abdullahi, ta'al, zo ka kashe Yahudu, gashi nan." Sai Allah ya ba dutse baki ya nuna Yahudu, saboda barna ta yi barna, ya kwanda uwarsa, ya kashe mutane, ya yanka naman ɗan adam ya ci. In ba sa haka ku ce ba sa yi. Ka isa ka ce wannan ɗaya mai kyau ne? Mahaifiya ta haife ka, ka koma ka kwanta da ita, a ce wannan abu wai yana da kyau? An rushe 'yan bokon da ba su da addini, suna ba da aran mata. Ya za a yi ranar tashi alkiyama ba su je lahirar ba? Dole dukan mu zo mu je. Hanyar guda ɗaya ce, mu tuba. Allah na son mu, Allah na tausayin mu. Idan mutum ya tuba, Allah zai yafe shi. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya kuwa da suka ba da gaskiya, tubu ila Allah, mu dawo zuwa ga Allah. Ba wani gurin tsiran sai ga Allah kawai. In mun tashi tuba, mu yi na gaskiya, taubatan nasuha. Yan jaridu, ga naku. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim Muhammadin sayyidul awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Peace and blessing of Allah Be upon his apostle Muhammad, the son of Abdullah, the seal of the prophets, his family and his companion. All praise be to Allah, the Lord of the creation, who sparing our life to witness this day, the noble day of Eid al-Adha. This period is indeed great in the sight of Allah, a day after Arafat Day, where pilgrims are expected to carry out most of the Hajj rites at Mecca and Mina of the Kingdom of Saudi Arabia. So this day is the day of Eid al-Adha and day of prayer. We come to this playground of Eid al-Adha, where we are attending it to perform the Eid here since during Eid al-Fitr, and today at the period of Eid al-Adha, we come to pray, and sacrifices were performed across the global. Everywhere today, we Muslim will sacrifice our Udhiyah, Hadaya, and other animal we slaughtered in accordance with the commandment of our Creator, Almighty Allah. I want to use this channel to call on our brothers and sisters in Islam to practice good attitude by doing azkar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. We started it at the night yesterday, and we continued doing our azkar, and we are doing it now. Then after prayer, we should continue reading our azkar. Allah Almighty will give us reward abundantly, abundantly. I pray to Almighty Allah to help us and I pray for peace and tranquility for our beloved country, Nigeria. Also, I pray for our President, General Muhammadu Buhari, and all other government functionaries at all levels for Allah's guidance.